Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya faɗa ma mutane cewa wanda ya mafalki to mutum biyu kawai an ka yadda ya faɗa mashi. Na farko malamin da zai fassara mishi mafalki, na biyu kuma masoyin shi wanda yake makusanci na nashi masoyin shi, to shi ya kamata ya faɗa ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqassu ru'ya illa ala alimin aw nasihin. Kada ka faɗi mafalkinka ga kowa idan ka yi sai mutum biyu, ga malamin da zai fassara maka da kuma wanda yake masoyinka na makusancinka. Waɗannan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ka faɗa ma mafalki idan ka yi. Da wannan yake nuna cewa kenan tambayan mafalki idan an yi yana da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da al'umma ta su tambaya. A cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ra'a ahadukum ru'yal hasana falyufassirha wa liyukhbir biha. Idan ɗayan ku yayi mafalki mai kyau, falyufassirha, to ya nemi fassara wannan mafalkin, wal yukhbir biha, kuma ya ba makusancin shi masoyin shi labarin wannan mafalki.